Zogale. Zogale, kamar yadda jawabi ya nuna, ya samo asali ne daga ƙasashen da suke wannan nahiyar tamu ta Afirka da kuma wasu ƙasashe da ke nahiyar Asiya. A wasu rahotannin ana iya samun zogale har a ƙasashen India a kan dutsuna, musamman a yankin nan na Himalaya. Kuma ana samun zogale a wasu ƙasashen kamar su Pakistan, Bangladesh da kuma Afghanistan. Amma zance mafi inganci ga masana shine zogale yana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Kuma shi zogale yana tsirowa ne a gurare masu zafi kamar ƙasashenmu na Afirka. A cikin dukkanin babi da muka tattauna a wannan shiri na Abincinmu Maganinmu, zogale kusan in ce ya fi kowane kayan abinci amfani ga jikin ɗan adam ta wajen magani, domin ana amfani da shi da ganyensa, fulawarsa, 'ya'yansa har ma da saiwarsa wajen haɗa magunguna na zamani da na gargajiya. Ana amfani da shi domin magance, yana da amfani da yawa musamman ga jinin ɗan adam da sauran lalurai da suke jikin ɗan adam wanda zogale yana magance su, kamar su ciwon jini, kumburin ƙafa da dai sauransu. Zogale a matsayinsa na abinci ko maganinmu yana da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam. Yana kare mu daga cututtuka da dama kamar su asma, kansa, ciwon siga, gudawa, farfadiya, ciwon ciki, kai har ma da ciwon gyambon ciki. Wanda wannan ya yi nuni da cewa zogale abinci ne kuma magani ne. Babu mamaki da ɗaukacin masana lafiya na duniya da suke kiran bishiyar zogale da bishiyar rayuwa, a turance wato tree of life. Saboda akwai wasu manyan cututtuka da suke damun jikin ɗan adam wanda zogale yana magance su. Amfanin zogale ba zai faɗi ba gaba ɗaya a cikin wannan takaitaccen bayani da nake muku, domin zogale na warkar da ɗaruruwan cututtuka ga jikin ɗan adam. Kuma zogale daɗin daɗawa yana ƙara wa jikin ɗan adam ƙarfi na garkuwar jiki domin kare shi daga wasu cututtuka da kuma cututtukan da suke jikin shi. Wannan bayani kaɗan da kuka ci daga ciki na zogale shine ya mai da zogale a matsayin abincinmu, maganinmu, wanda a cikin wannan shiri za mu tattauna a kai.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu, idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Masu kallon mu, to kun ga kaɗan daga cikin bayani a kan zogale. To ba tare da ɓata lokaci ba, za ku gan mu tare da baƙo na musamman wanda na gayyato akan wannan shirin yau, wanda zai zo, wanda zai taimaka muku kuma zai muku bayani akan shi wannan zogale da muke magana akan shi a matsayin na abincin da muke ci, me amfanin shi ga jikin ɗan adam, me zai ƙara mana, me kuma zai rage mana, ko yana ma da wani abu da yake na wanda zai iya saka mana wata matsala a cikin jikinmu. To ba mu sani ba dai, an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To ba tare da ɓata lokaci, bari in miƙa ku ga baƙonmu na musamman ku ji wanda muke tare da shi yau, ko kuma wanda ya saba, baƙo ne wanda ya saba zuwa wannan shirin. Malam, salamu alaikum.
Amin alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina a kullum dai ni ne Nazir Ahmad Muhammad Sharifai, kuma ba baƙo ba ne ni a wannan fili na wannan ƙasaitaccen shiri na Abincin Mu Maganin Mu.
Masu kallon mu, kun ji sunan malamin da zai mana wannan bayani akan zogale, wanda yake ba baƙo ba ne, wanda kun saba ganin fuskarsa, kuma babban ma'aikaci ne a asibitin Malam Aminu na ɓangaren masu kula da na ɓangaren kula da abinci na marasa lafiya na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da yake a nan jihar Kano. Malam Nazir Ahmad Sharifai, barka da zuwa wannan shirin da muka gayyato ka. To ba tare ɓata lokaci ba, Malam Nazir zai ɗora da bayani akan zogale, ku ji kaɗan daga cikin abubuwan da ya zo mana da shi wannan shirin a wannan sati. Malam Nazir, bismillah.
Assalamu alaikum. To yau muna magana akan zogale. Zogale dai da kuke gani wata bishiya ce shi yake fitowa, kuma sannan yana da ganye wanda duk duniya an ittifaƙan kusan komai da yake jikinsa ana sarrafa shi tasarifinsa ta wajen magani. To za mu fara da magana akan ganyensa, wanda shine mafi akasari muka fi amfanuwa da shi, da kuma 'ya'yansa. In ta ba mu dama ma za mu ci gaba da magana duk abubuwan da shi zogalen ya ƙunsa. To shi dai wannan zogale da kuke gani muna iya sarrafa shi mu mai da shi ruwa. In mutum yana da turminsa, ba sai kana da blender ba irin ta turawa, da turminka ma za ka jajjaga shi, ka zuba ruwa ka mai da shi ruwa kamar haka.
Yana da tasiri sosai ga waɗanda suke da ciwon shuga idan suna amfani da shi, a ce suna shan kamar wannan kofin guda ɗaya a kullum da safe, yana saukar da shuga yadda ya kamata. Kuma banda masu ciwon shuga, yana taimakawa wajen kashe tsutsar ciki, irin wanda suke fama da irin tsutsar ciki ɗin nan, shi ma yana taimaka musu sosai. Kuma da shi ganyen gabaki ɗaya idan kana sawa mutum zai yi wanka da shi, yana kashe irin cututtuka irin na fata ɗin nan, bacteria da irin fungal infections na fata haka sosai, yana taimakawa wajen kashe irin waɗannan cututtukan na fata. Sannan shi wannan ruwan da idan mata suna amfani da shi, kamar waɗanda suke shayarwa.
Malam Nazir, kan na wannan ne shi wannan ruwan, ta yaya aka samar da wannan ruwan? Dan mana bayanin Aka samu.
yadda aka samar da ruwan ba. To, shi wannan ruwan mun samar da shi ne daga cikin wannan ganyen. Muka sa shi a cikin turmi, aka wanke turmin, muka kirɓa turmin, muka kirɓa wannan ganyen a ciki, sannan muka ɗauka muka tace shi, muka zuba shi a cikin kofi. To, shi ne wannan ruwan daga jikin wannan ganyen zogale ake samar da shi, da wannan ganyen zogalen da wannan 'yan ƙananan ƙananan 'yan kara kara haka da ke jikin zogale, daga jiki ake samarwa. Da haka ga mata masu ciki suna amfani da shi wannan ruwan zogale idan suka sa madara, saboda wajen shayarwa nononsu yana ƙara yawa, su samu albarkacin nono wajen shayar da jariransu. Banda haka kuma sannan yana taimakawa ga irin mutane wanda suke da ciwon sanyi na ma'aurata, ko mace ko namiji, idan suna amfani da ruwan zogale shi ma yana taimakawa wajen wanke musu mara, kuma yana kashe wannan cutar ta sanyi da
Kana nufin ba sai an dafa shi ba kenan?
Eh, wannan ina maka magana kafin ma a zo magana dafa shi. A haka ɗinsa inda yake ɗin nan. Wasu sukan ɗan matsa masa lemon tsami saboda ɗan gafin da yake da shi, saboda su ɗan kashe gafin. Amma dai yawanci a ƙasar ma ana shan sa a haka. To, banda wannan kuma shi kansa wannan ganyen na zogalen da kuke ganin shi, ga irin wanda suke da irin ciwon kai irin na yara ɗin nan, ana tsinkar haka shi ganyen da kuma shi furen zogalen haka, sai a goga yara a maɗiga saboda maganin ciwon kai, kuma yana yi musu maganin ciwon kai.
Wannan kana nufin al'ada ne ko kuma likitoci?
A su likitoci wanda suka proving na magani irin waɗannan magungunan non medicinal product da muke magana, irin in aka duba irin su Tibbun Nabawi da shauransu, za a samu wannan duk abubuwan suna ciki. Kuma sun tabbatar cewa ɗin yana yin hakan. Idan aka goga shi a maɗiga yana kawar da wa yara ciwon kai. Sannan ga manya ma, shi kuma wannan zogalen kuma akwai yanayin da za a zo a dafa shi. Idan aka dafa shi za ku gan shi ya koma kore sosai tattau. Ana amfani da shi a kwaɗanta shi da shauran abubuwan da mutum yake buƙata. Wani kuma yana iya cin sa haka ma. Kamar masu ciwon sukari yana taimaka musu, masu hawan jini yana taimaka musu wajen rage cutar hawan jinin, yana taimaka musu sosai da sosai. Sannan banda waɗannan, da wanda da suke irin da ciwon dadashi ɗin nan, shi cin zogalen shi ma yana taimakawa wajen warkar da wannan ciwon na dadashi. Yana magunguna bila magungunan da zogale yake yi a kan shauran 'ya'yan itace ba za ka iya ma lissaftawa ba, saboda yana magunguna da yawa da yawan gaske. Amma muna dai faɗa kaɗan ne daga ciki wanda Allah ya sa mutum ya fahimta, ya gwada, ya je jaraba, ya amfani da shi. To, shi ne zogale banda waɗannan abubuwan da muka faɗa kuma sannan yana da tasiri sosai wajen gyara fata da gashi, kuma sannan yana wajen ginuwar ƙashi a jikin ɗan adam. Mutum tun da ƙuruciyarsa ana so dama ƙashi mutum yana, to yana da sinadaran da suke gina ƙashin ɗan adam kuma suke sa jikin mutum ya zama ya yi balancing, ya yi daidai, saboda irin sinadaran da yake ɗauke da shi a ciki. Kuma shi misali kamar ganyen ana dafa shi, in aka dafa shi za ku gan shi ya zama kore sosai, ya yi baƙi-baƙi ma, koren ma mai duhu sosai. Don haka to shi ma za ka iya amfani da shi a haka ka ci. To, banda wannan, shi a kansa shi kuma wani abin da kuke gani, wannan kwanson da kuke gani, akwai in ya bushe za ku ga cewa a cikinsa akwai abin da muke kira kamar seed, ana ce mishi ‘ya'yan zogalen kenan.
Iri kenan.
Eh, kamar irin zogalen yana ciki, za ku gan shi.
Kamar ƙwallaye ne.
Kamar yawa haka za a gan su, ka gan shi? Mun gan shi kamar ƙwallo ne haka. Su kansu suna da matuƙar muhimmanci. Idan wannan ɗan zogalen ya bushe za ku gan shi ya koma fari sosai. Masu ciwon sukari suna haɗe shi ne musu magani, da masu hawan jini da shauransu.
Sannan yana fitar da wani mai da ake tatsa daga jikin shi, ana kiran man ben oil. Shi wannan man ana amfani da shi wajen gyaran fata da kuma sa laushin gashi yadda ya kamata. Kai, ba ga ɗan adam ba ma, hatta masu aikin agogo suna amfani da wannan ben oil ɗin wajen sarrafa na'urar su ta agogo idan zai dinga tafiya ba tare da yana ciccijewa ba. Yana samar da friction, shine yana samar da santsi, Motsi na friction na wannan ɗin ba.
Motsi kenan.
To waɗannan kaɗan kenan daga ciki. To duka ga baki ɗaya dai idan muna magana akan zogale ba.
Malam Nazir, ka yi magana akan shi man zogalen nan. Kaga masu kallon mu za su so su san cewa shi man nan to ta yaya ake samar da shi?
Eh, kamar inda ake matsar mai na gyaɗa ko na riɗi, haka shi ma ake matsar.
Kana nufin kenan dai sai mutum ya tara wannan irin ƙwallon zogalen da yawa za a iya samar da shi wannan man.
Sai ya tara shi da yawa Za a samar.
Kana wani abu ne dai wanda yake ya zama kamar wani abu kamar shi ma na sarrafa.
Eh, sarrafa shi ake kuma ana sayar da shi, shi ma daban za ka same shi.
Ana sarrafa shi.
In ka je manya-manyan kantuna za ka same shi a cikin.
Kana nufin cewa masu kallon mu za su iya neman man zogale?
Za su iya neman man
wanda za su iya wasu amfani da shi wanda yake a jikinsu.
Wajen gyaran fata, wajen gashi da kuma duk abin da ya danganci jikin ɗan adam ma yana da matuƙar muhimmanci.
Fata ko wasu abubuwa.
Yana gyara fata, fata ta yi santsi sosai ma kuwa. Kuma akwai datti ko irin ciwo haka irin na fungal ɗin nan, irin na makero ɗin nan, duka yana maganin su shi wannan ganyen zogalen.
To masu kallon mu, kaɗan daga cikin bayani da kuke ji daga bakin Malam Naziru Ahmad Sharifai kenan akan zogale, wanda baƙo ne na musamman da muka gayyato wannan shirin yake ce mana bayani akan wannan zogale da muke magana a kansa. To har yanzu sunana Tijjani Shehu Yahaya, wanda ne ke gabatar da wannan shirin na Abincin Mu Maganin Mu a kodayaushe. Malam Naziru, ina da tambayoyi da nake son na ƙare maka akan shi wannan zogale. Kaga dai wannan shi ruwan zogale ne wanda shi ma yana da amfaninsa da kai mana bayani a baya. To ina ganin cewa mutum ko ɗan adam ko kuma wanda yake amfani da shi ya kamata ya sha shi sau nawa a rana, ko kuma yana da ƙa'ida ko ba shi da ƙa'ida, ko kuma shi abu ne wanda za ka yi amfani da shi ko da yaushe? Ka san yadda mutane suke ɗaukan magunguna, wani maganin za ka koda irin wannan ne na abincin da muke amfani da shi wanda ba shi da ƙarin wasu sirri ko kuma sinadarai da ake saka masa, shi ma maybe yana da wata illa ga jikin ɗan adam in yayi yawa. To shi zogale shi ma yana cikin daga wannan rukunin wannan kayan abincin?
Eh, kamar abin da kake magana, ai duk a rayuwa duk abin da mutum zai amfani da shi, bai kamata mutum ka amfani da abu a ce dimin da'iman shi abin da kake amfani da shi ba. Ba kamar ruwa ba ne, tunda yana da wasu sinadarai, dole idan suka yi yawa a cikin jikin adam za su iya haifar da wani abu. Don haka abin da muka fi ba mutane shawara shine mutum zai sha kamar da safe kuma cikin wannan kofin, kuma zai sha kamar da yamma ko da daddare cikin wannan kofin guda ɗaya, sau biyu kenan a rana ya wadatar da shi. Idan kuma mutum ba wannan ɗin ya samu ba, ko da ganyen ne mutum zai iya ci tsakanin yanayin lokacin cin abinci, kamar bayan tsakanin abincin rana ko abincin safe da zuwa abincin rana, a wannan ɗan tsakanin. In kuma ba haka ba, kuma da daddare tsakanin abincin dare zuwa kafin mutum ya kwanta bacci, duk mutum zai iya amfani da shi. Amma dai ka ce ka dafafa abu shi kenan kamar ruwa, ba mu ba da shawara mutum ya haka. To shine abin da nake gaya wa mutane. Kuma bacin haka ka ya ƙara yin wata tambaya, ya ce kamar akwai wasu sigogi. Eh, kamar shi wannan ruwan da kai za ka iya ƙara mishi madara.
Malam Naziru, ka mana bayani akan yadda mutum ya kamata ya amfani da shi zogale da kuma yadda ya kamata ya sarrafa shi. To masu kallon mu za su so su ji wasu abubuwa da maybe na nake tunanin kamar baka faɗa ba. Kamar shi ne dangane da kamar ka kai ma'aikaci ne na lafiya. Ka yi magana yana da wasu abubuwa wanda a wasu shirin namu kana faɗa mana kamar scientific abubuwan su ne wanda yake na zamani ko na kimiyya. Inda ka gama baka ma faɗa mana sunansa da turanci ba, wanda wani da yake kallo ƙila da turanci san sunansa. To ina son ɗan kaɗan kai mun tsokaci saboda ɓangaren ka na lafiya, ka ɗan yi mana bayani akan waɗannan abubuwa. Inda ka ga mai wataƙila ma shi zogalen nan ana amfani da shi a magunguna na zamani.
To shi dai wannan zogale da turanci ana kiran shi Moringa oleifera, kuma yana ƙunshe da sinadarai irin su vitamin C, vitamin K wanda yake ƙara ƙarfin ƙashi, vitamin C wanda yake gyara fata, yana ƙunshe da sinadarin vitamin A. Kuma duk yawanci aksarin waɗannan sinadaran da suke cikin zogale sun ninninka shauran sinadaran da suke cikin shauran 'ya'yan itatuwa saboda albarkar da Allah ya yi wa shi wannan ita wannan bishiya ta zogale. To Wannan kaɗan kenan daga cikin irin abubuwan da zogale. Kuma kamar akwai abin da ya kamata a ce mun yi magana a kai tun farko, shine shi zogalen nan abinci ne na shi ne abin da ke so ga muka zo. In ko kula mutanen India, za ku ga sun ba shi amanna sosai da sosai ma kuwa. Kusan yana ɗaya daga cikin abincin da suke amfani da shi. In ba dan ba da ma sai mu ce ma kamar dan su mutanen India aka yi shi, dan a rayuwarsu gaba ɗaya ba sa yin ta ba tare da ta'amali da shi wannan ganyen zogalen ba, dan sun yadda da muhimmancinsa da kuma abubuwan da yake ƙarawa a jikin ɗan adam sosai yadda ya kamata. Haka ma mutanen da ba sa cin nama da shauransu suna ta'allaka da ganyayyaki, to zogale yana ɗaya daga cikin abincin da suke sawa a jikinsu. To mu kusan akwai wani abu na addini da yake tare da mu da ba za mu yarda da wasu maganganun ba, dan suka ce wanda suke da amfani da irin waɗannan ganyayyakin sun fi waɗanda suke cin nama tsawon rai a duniya.
To ma Naziru, gaskiya na ji daɗin wannan bayani da kai mana da yawa akan da dama akan zogale. To a ƙarshe me za ka iya ce masu kallon mu dangane da amfani da wannan, kuma ka san kullum muna da ɗan yi tsokaci a ƙarshe na bayani akan yadda ma mutum zai kula da kiwon lafiya? Wannan shi kanshi wannan abu a ɗan itace, yadda za a ɗebo shi, yadda za a kawo shi, ka ga mai ruwa ana son a samu wani tsafta na wajen yin amfani da shi, na yadda za a tsaftace shi da kuma yadda za a adana shi. Wataƙila yana da wasu hanyoyi da za ka iya ajiye shi ba zai lalace ba, ko zai lalace, ko kuma ta yaya za a yi ka kare wajen ajiye shi?
Shi wannan ganyen da ya ko wance ma kuma wani irin abu ne, in dai har za a sa shi a cikin baki mutum zai amfani da shi, ya kamata ya kula da tsafta. Saboda lokacin da ka je ka tsinko shi, idan kirɓa shi za ka yi za ka sha, to ya kamata ka wanke shi ya fita yadda ya kamata. Idan kuma dafa shi za ka yi, shi ma ka wanke shi, sannan ka tabbatar da tsaftar abin da za ka dafa shi ɗin a ciki. Idan kuma za ka sa shi ne ya bushe, bacin ya bushe a daka shi, wanda shi ne wanda ake ajiyewa kenan, shi kuma wannan a inuwa ake shanya shi, ba shi kuma da wahalar bushewa. Idan ka sanya shi a inuwa za ka ga shi da kanshi ya bushe, sannan ka ɗauko shi ka sa shi a cikin abin da za ka daka shi a ciki, shi ma ka tabbatar abin da za ka daka shi ɗin a ciki yana da tsafta yadda ya kamata. To shi wannan dakakken idan an daka shi yakan daɗe a wannan yanayin nasa.
Wato kana nufin in dai aka sa shi a rana ya bushe?
Ba a rana ba, a inuwa.
A inuwa ake saka shi.
A inuwa ake sa shi, ba shi kuma da wahalar bushewa.
To wani abin da wasu ba sani ba ke.
A inuwa ake Ba a so a sa shi a rana, a inuwa an ka sa shi a inuwa zai bushe, kuma sannan za a zo a daka shi.
Ba a son a dinga saka shi a
Da haka wasu za ga suna amfani da shi kamar cokali, da abincin za su ci suna sa cokali ɗaya, zai maka amfani yadda ya kamata a cikin jiki, kamar yadda idan kana cin mai ruwan ko dafaffen zai maka amfani shi ma a jiki, shi ma zai maka amfani a jiki. Masu ciwon shuga za ga yawanci sukan yi amfani da shi ta wannan siga. Sannan idan kuma ruwan ne, shi kuma ruwan, magana ta gaskiya, wannan ba zai ajiyu haka kawai ba, sai dai a cikin na'ura mai sanyi, saboda ba wahala in dai zai kai awa 24 a haka, to zai iya lalacewa. Don haka daga lokacin da ka kirɓa shi aka tace maka shi, in ba ka da na'ura mai sanyi, to ya kamata mutum ya shanye shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma sannan a awa 24 ɗin ma da za ka ajiye shi, kada ka ajiye shi a wajen da yake da zafi, ka ajiye shi a wajen da yake da sanyi ko ƙaƙare iska, don saboda zafi yana illata shi, yana sa ya lalace da wuri. Wannan dai su ne dai kaɗan daga cikin hanyoyin da ake shi adana shi zogalen da kuma yadda za ka sarrafa shi.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin saboda lokaci ya yi halinsa, kuma ana ta ɗaga mana hannu ana nuna mana cewa to lokaci ya yi. To Malam Naziru Ahmad Sharifai, a mun gode kuma mun ji daɗi da wannan bayanin da kake mana na wayannan abu akan wannan shiri na abincin mu maganin mu. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai Allah ya kai mu wani sati na gaba inda za ku ga mu ɗauke da wani kayan nau'i na kayan abinci wanda za mu yi magana a kansa. Za mu faɗi amfaninsa ga yadda ɗan adam zai sarrafa shi da kuma wani irin abu yake taimakawa jikin ɗan adam a rayuwarsa. To anan nake cewa masu kallon mu, a biyo mu sati na gaba.
Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.